أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu da lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka za mu tashi wato tsiro na biyu, wato fawa'idi sanamaki. Sanamaki ana ce da shi sana, ana ce da shi sanamaki. Yana da matuƙar amfani mai ɗimbin yawa a cikin wato jikin ɗan adam ta hanyoyi daban-daban daban-daban daban. Za mu faɗi kaɗan daga ciki. Za mu kawo fa'idoji guda shida na wannan tsiro mai albarka, da kuma yadda za a yi amfani da shi, da kuma wato illolin da yake iya haddasa mutum idan mutum bai yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba, sannan kuma da kuma gargaɗi akan a guji amfani da shi a kowane lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu faɗi kaɗan daga ciki. Na farko, tu'alijul bawasir bi anwa'ihi, wato shi wannan tsiro na wato sanamaki yana da fa'ida sosai wajen kawar da basir da dukkan wani nau'i na basir. Na biyu, takhaffafa wazn, yana sauƙaƙa wato nauyi na jikin mutum, ko mu ce slimming. Na uku, ta'azzizu sihhatul bashara, yana ƙara lafiyar jiki. Na huɗu, tanqi min amrad jildiyya, yana tsaftace wato matsalolin fata. Na biyar, ta'azzizu sihhatul shi'ir, wato yana ƙarfafa lafiyar gashi, zubewar gashi, karyewar gashi, wato cinyewar gashi na mata, duka yana kawar da wannan matsaloli na gashi. Na shida, yu'aliju wato mashakil batn, yana warkar da matsalolin ciki, wa tanzifuhu, da kuma tsaftace shi. ‘Yan uwa masu albarka, wannan su ne kaɗan daga cikin amfanin wato sanamaki. Duba da yawan mutane ba sa iya tsawaita kallace-kallace ko su ɗauki tsawon lokaci suna kallon fim ko kuma kallon abin da ya shafi wato videos ɗinmu, shi ya sa muka ga cewa bara mu riƙa taƙaitawa ga duk wanda yake buƙata ƙarin bayani sai ya mana magana ko ta WhatsApp ko kuma ta TikTok ko kuma ta abin da ya shafi wato Facebook. Duka za a ga Shafi'u Sani Garba in a TikTok ne, in a WhatsApp ne, in a Facebook ne, in a Instagram, in a Twitter X kenan, duka za a samu Shafi'u Sani Garba. ‘Yan uwa masu albarka, sai abin da ya shafi wato kaifiyatu istikdamu sanamaki an ɗariƙil ilaji, ta hanyar da za a yi amfani da sanamaki ta hanyar wato magani. Na farko, da'a wahid aw ithnain gram min awraqi sanamaki jafa, wato za a sanya giram 1 ko giram 2, bi ma'ana kamar ɗan damƙa ɗaya za a yi kaɗan ko damƙa biyu na ganyen wato sanamaki jafa busasshe, fi ma'il mugalli, da ruwan da aka dafa. Ba dafa shi ake ba, ‘yan uwa masu albarka, za ka samu tafasasshen ruwan zafi sai ka ɗebi damƙa ɗaya ko damƙa biyu sai ka zuba. Na biyu, intazir manqu'u 10 daqa'iq qabla shirab, za ka bar shi a ciki ya samu minti wato 10 yana ciki. Na uku, tajannubu shurbu aksar min hasaiti yawmiyan, mutum ya nisanci shansa sau biyu a rana. In ka sha sau ɗaya ya isa. Na huɗu, qum bi wad'i muhalliyati mislu asal aw sukar idza aradta dhalik. Saboda yana ɗan ɗaci-ɗaci, za ka iya ɗan sa siga ko kuma ka sa zuma, amma a ja hankali in so samu ne mutum ya sa zuma, domin ita kanta zuma shifa'u linnas. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne Hanyoyin da ake amfani da wato abin da ya shafi yadda za a sha shi, yadda za a yi amfani da shi, shi kansa sinamaki. Sai dai ga masu buƙatar slimming za su iya samun ƙustul hindil bahari, girfa, shi kansa sinamakin, sai su haɗa su, ko dai su dafa, za su iya ɗan sa kanumfari kaɗan da hulba, ko kuma su samu garukansu su riƙa zuba shi a zuma suna sha, ko kuma su haɗa su gabaki ɗaya suna tsakurar kaɗan suna dafa, amma a guji yawan shan sa saboda me? Yana iya sakar da ciki. ‘Yan uwa masu albarka, sai abin da ya shafi adrari. Kun san duk abin da aka ce yana da amfani sai kun samu kuma wato akasin haka. Wa min adrari sinamaki, wato yana daga illolin sinamaki, istikdamuhu bi ghairi nizam, wato ai amfani da shi ba tare da hanyar tsarin da likitoci suka shar'anta ai amfani da shi ba. Na farko, yuhdisu magwas khafifi fil batn, yana haddasa yin magwas a cikin mutum, kaga mutum yana yawan magwas. Na biyu, yahdisu ishali shadidi, yana haddasa wato gudawa mai tsanani, khususan ba'da isti'mal ɗauri, bayan mutum ya tsawaita amfani da shi. Wa masu albarka, wannan su ma kaɗan daga cikin muka tsakuro. Sai abin da ya shafi mahadir istimal sinamaki, likitoci sun yi magana ko sun yi bayani akan gargaɗin yawan amfani da sinamaki. Yu'tabar sinamaki aminan istikdamu ala arjah, ana ganin cewa sinamaki abu ne wanda ya sa ana samun nutsuwa da shi, saboda Annabi sallallahu ya kwaɗaita a yi amfani da shi khilal fatratil haml war rida, wato lokacin da mace ta ɗauki ciki da kuma lokacin da ke shayarwa, lallai ta guji yawan shansa. Indama yu'khadhu an tariqil fami al muddal qasiri, yayin da ta ɗauki amfani da shi wani ɗan takaitaccen lokaci. Walakin yajibu istikhdamu sinam fi ba'd halati, sai dai ana son mutum ya guji yawan amfani da shi a irin sashen waɗannan halolin da za mu karanta ba nan gaba kaɗan. Wa tashtamilu ma yali: na farko, amradul qalbi, yawan shansa yana haddasa ciwon zuciya. Na biyu, amradul kabad, yana haddasa ciwon hanta idan aka yawaita shansa. Na uku, alamun fil batn, yana sanya wato ciwon ciki. Na huɗu, altihabul ma'ada, yana kawo matsala abin da ya shafi ma'ada, kamar maɗaciya zan ce, ko kuma abin da ya shafi wato uwar hanji. ‘Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. ‘Yan uwa, kar a manta a riƙa yin sharing, a yi liking, domin Allah ya haɗa mu a ladar. Sannan ‘yan uwa masu albarka, ba za mu daina ko ba za mu gushe muna ci gaba da tallata muku wato magungunan da muke wannan cibiya mai albarka take samarwa da suka shafi basir, kowane iri ne, sanyi, ulcer, typhoid da malaria, ciwon hanta, asma, hawan jini, ciwon shuga da dai sauransu. Sannan kuma da wannan mashahurin magani namu wanda muka masa laƙabi da masturbation cleanser basket, special masturbation cleanser basket. Sannan waɗancan magunguna muna ba da sarin su duk inda mutum yake. Hatta shi kansa masturbation cleanser basket, idan mutum yana buƙata, yana da shago ne, za mu iya magana da shi mu haɗa masa domin shi ma ya wannan ya taimaka abin da ya shafi wato mutane, saboda mutane suna cikin wani yanayi, musamman kusan 80% na maza matasa suna fama da wannan abu. Kuma wannan masturbation wato istimna yana da matuƙar haɗari. Da yawan mutane idan ya riga ya shiga jikinsu ba sa iya daina ko da sun yi aure. Hakan ma in Allah ya taimake su ma sun aljani bai shiga jikinsu ba, sun samu sun yi aure. Wasu in aljani ya riga ya shiga jikinsu ba zai bar su yi aure ba, wasu ba zai bar su yi aure amma kuma ya dinga haddasa musu masifofi tsakanin miji da mata. Haka ma mata su ma suna tsintar kansu a irin wannan matsala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ‘yan uwa masu albarka wanda suke cikin wannan mummunar aƙida ko mummunar musiba, Allah ya sa su gane su daina. Waɗanda kuma suke sha'awar shiga, Allah ya sa su ya hanka idonsu ya kai wa irin wannan bidiyon da sauran ‘yan uwa su ga cewa wannan abu masifa ne, kar ma su kusance shi. Kamar yadda Allah ya ce wala taqrabu zina, domin shi ma wannan zina ne, shi ne Larabawa suke cewa nikahil yadi. Yana matuƙar haɗari, yana da illoli sosai. Duk abin da aka ce yana taɓa ƙoda, Yana kawo depression, yana kawo ciwon zuciya, yana kashe azzakari, yana kashe ido. Kun ga ba ƙaramin bala'i ba ne. Yana tsinka maniyyi domin yana hana haihuwa gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu, ya kare dukkan 'yan uwa matasa maza da mata daga wannan mummunar ɗabi'a. Ya Ubangiji Allah ka datar da mu. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Cibiyar mu tana nan a Nigeria, Kano State, a kasuwar Tarauni. Muna nan Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah idan aka zo za a same mu. Duk wasu matsaloli ba ma iya waɗanda muka bayyana ba, in dai an zo bi iznillahi ta'ala za a samu abin da ake so. Idan kuma matsala ce mutum ba zai iya zuwa ba, zai iya mana magana ta ɗaya daga cikin wannan kafafen namu da suka shafi TikTok ko Instagram ko Facebook ko WhatsApp, tunda muna ajiye lambobinmu na WhatsApp, duk za a iya kiran mu da su, kuma za a iya mana magana da su ta WhatsApp. Dukkan lambobin namu insha Allah za mu ɗora su a wannan bidiyo ga mai buƙatar ƙarin bayani ko kuma shawara ko magani shi kansa, ko ya siya don lafiyarsa ya karɓa, ko kuma abin da ya shafi sari, duk za mu ba da insha Allah, babu matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.